Ranka ya daɗe, game da batun Iran, wanne ƙwarin gwiwa kake da shi na cewa za su saka hannu kan yarjejeniyar a ƙarshen wannan makon? Domin a baya kun kusan cimma yarjejeniya, sai kuma aka ji a mintunan ƙarshe ta rushe. Tabbas za su saka hannu, za su saka hannu nan ba da jimawa ba. Wannan abu ne mai yiwuwa a ƙarshen wannan makon. Shin babban jagoran Iran ya amince da wannan yarjejeniya, ranka ya daɗe? A fahimta ta ita ce eh, ya amince. Masu sauraro, wannan muryar shugaban Amurka Donald Trump kuka ji bayan wasu rahotanni da kafafen yada labaran gwamnatin Iran suka fitar, wanda suka yi ikirarin cewa da ƙarshe Donald Trump ya sassauta murya tare da yi wa Tehran gagarumin rangwame domin a samu zaman lafiya. Masu sauraro, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Mehr na Iran ya bayyana, Tehran za ta sake buɗe mashigin ruwa na Hormuz a kwanaki 30 a ƙarƙashin wata takardar fahimtar juna da aka samu tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai wannan sabuwar yarjejeniyar tana ɗauke da wasu tsauraran sharuɗɗa. A ƙarƙashin yarjejeniyar, Washington za ta janye dakarunta da ke kewayen Iran tare da ɗage takunkumin da ta ƙaƙaba wa tashoshin jiragen ruwan ƙasar. Sannan za ta ɗaga tattaunawa kan shirin makamashin nukiliyar Iran zuwa wani lokaci na daban, gami da yin watsi da batun shirinta na makamai masu linzami. Sannan wannan yarjejeniya ta buƙaci Amurka da ta saki kuɗaɗen Iran da aka daskarar, ta janye takunkumin man fetur da aka ƙaƙaba mata. Kuma dole ne ta yi alkawarin cewa ba za ta sake tsoma baki a harkokin cikin gidan Iran ba. Sannan masu sauraro, rahoton na Mehr ya kara da cewa za a sake gudanar da tattaunawar nan gaba game da batun nukiliya da tattalin arziki. Amma maganar shirin makamai masu linzami na ƙasar ta Iran da kuma goyon bayan da take wa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a faɗin yankin ba za su sake zama batutuwan da za a tattauna a kai ba. Tun da fari dai Iran ta yi ikirarin cewa an kusa kammala rubuta kundin yarjejeniyar baki ɗaya. Jami'in Iran ya ce, a halin da ake ciki a yanzu, kamar yadda na faɗa, sakamakon ayyukan wuce gona da iri da Amurka ke yi wa ƙasarmu, hakan ya shafi harkokin diflomasiyya. Masu shiga tsakani, wato Pakistan da Qatar, suna ci gaba da yin bakin ƙoƙarinsu. Game da rubutaccen kundin yarjejeniya kuwa, zan iya tabbatar muku da cewa an kammala mafi yawa daga cikinsa a yanzu. Babbar matsalar ita ce yadda Amurka ke yawan sauya matsayarta shine ke kawo cikas da tsaiko a wannan aikin. A jiya an ji shugaban Amurka Donald Trump na ikirarin cewa yaƙin da ake yi da Iran ya zo ƙarshe. Ga abin da ya ce: "Ban sani ba ko kun ji, amma mun kawo ƙarshen yaƙi da Iran a yau, kuma sun amince ba za su taɓa mallakar makaman nukiliya ba. Wannan shine abin da muka kafe a kai. Wannan shine ainihin makasudin komai. Wannan shine kashi 95 cikin 100 na wannan aikin, kuma sun cika wannan sharaɗin ta hanyar da tafi kowace tasiri da ƙarfi." Sannan a wani jawabi na daban mai ban mamaki, Donald Trump ya bayyana samun wata babbar nasara ta fuskar sasanci da Iran, wanda hakan ya kawo sauyi na gaggawa a rikicin da ya kusa jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin wani mummunan halin da ba a taɓa tsammani ba. Kuma babbar tambaya a nan shine, me yasa shugaban Amurka Donald Trump ya canza alƙibla yayin da hare-haren Iran ke ruguza sansanonin Amurka a yankin tekun Fasha? Shin hakan yana nuna gazawa ne ko ja da baya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.